Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Idan yau ne farkon zuwan mutum kan wannan channel namu, ya danna mana subscribe, ya mana like da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Alhamdulillahi, to yau ga mu ɗauke da wani mujarrabin sirri, wato sirri ne wanda kuke gani, insha Allahu sabulu ne wanda kuke ganin insha Allahu wanda muka haɗa da manyan turaruka da manyan wato ganye da wato manyan wato kayayyaki wanda idan mutum za ce ka same su zai zama wato ababa wato abu ne wanda za ka jima kana neman su. Sannan turarukan kuma wasu ba su da ikon siyan su. To alhamdulillahi mun yi su insha Allahu masu tarin yawa. Alhamdulillahi masu tarin yawa muka yi ta ga mutumin da ke da wato matsala ta iska ko wato mutumin da ke neman arziki mai tarin yawa, insha Allah dukka mun haɗa su mun ajiye. Insha Allahu wanda ke da buƙata zai mana magana insha Allahu duk inda yake, insha Allahu kana Nijar ne, kana wato Mali ne, kana Chad ne, kana Togo ne, kana Najeriya ne, insha Allah kawai kai mana magana bi'iznillahi, sannan duk inda kake kuma saƙonka zai iso gare ka. Alhamdulillah, yadda muke haɗa su kenan. Sakamakon su da dama kana ganin wani na iya so ya aikata aikin bai da lokaci ya aikata shi. Wani kuma samun kayan sai zama yana da wahala. Wasu turarukan kuma a samun su yana da wahala baya mutum bai daina yana neman turarukan. Wasu kuma sabida tsada mutum bai nemi, amma wannan sabulu da muka yi shi sabida ya amfani jama'a lalle bai da tsada haka. Ga mutumin da aka kulle mashi tauraronsa ko kuma mutumin da yake aiki to daga baya sai zai ga kamar aikin ya tsaya cik, buƙata baya biya. Ko kuma mutum da ke samu yanzu ya dawo baya samu, a duk inda kake insha Allah kai mana magana. Ko kuma mutumin da macen ta kasance tana neman aure insha Allah za ta yi amfani da shi. Ko kuma mutumin da ya kasance wato ƙananan cuta yana damun shi insha Allah sai mana magana. Ko kuma mutumin da ya kasance a al'amuransa ya kukkulle, wato da yana samu yanzu ya dawo baya samu, insha Allah wannan sabulu da jama'a da dama wanda suka insha Allah suka san mu insha Allah mun musu wannan sabulu kuma alhamdulillah suna dacewa ga shi. To su ne ma shawararin su ne ya sa muka yi ta haka insha Allah don amfanuwar jama'a suna nan haka alhamdulillah. Akwai wani bawan Allah da ya siya wani wannan sabulu alhamdulillah to da tulare, tularen Solomon a wurinmu mutumin Nijar ne. Sunan shi Malam Muhammad. Alhamdulillah sako ya iso ana kiran layin shi baya ɗagawa kuma ba a samun shi afuwa. Ba a samun shi. To alhamdulillah idan ya ji mu to ya san da zama ana ta kiran shi. Muna sanar da shi wato ya sake kiran lamba in ya ga wata sabuwar lamba ya sake kira ta don ya tai ya amshi sako insha Allahu. Sun taho da saƙon har Maradi. Allah sa mu dace. Ga mai neman ƙarin bayani a tuntuɓa kan wannan lambar waya tamu domin ƙarin bayani insha Allah ko kuma wata magana. Allah sa dai mu dace, Allah rufa mana asiri, Allah biya buƙatar masu neman biyan buƙata a wurinmu. Insha Allahu abin da ke nan a yau kenan muka fitar muku da shi don amfanuwar jama'a. Don sau da dama ana buƙata kuma ba sai yadda za a yi ba. Wannan bawan Allah insha Allah ya ƙoƙari ya tai ya karɓi saƙon shi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.